Ina 'yan autan? Ku matso kusa. Cewa ake kun fi tsoron yayyenku fiye da iyayenku saboda irin kulawa, ƙauna da tausayin da kuka saba samu a matsayin ƙarshen haihuwa. Wasu kuwa na ganin wannan magana fa ba haka ba ce. Ga dai abin da wasu da DW Hausa ta zanta da su suke cewa. Malam Khalifa auta daga Kano cewa ya yi, gaskiya ya fi jin tsoron yayyensa saboda ɗan karen kashin da suke bashi a duk lokacin da ya yi laifi. Saɓanin mahaifansa da suke tamkar abokan juna wanda tsakaninsu da shi sai dai nasiha. Ita kuwa Malama Aisha, wadda ita ma auta ce, akasin haka ta faɗi, inda ta ce ta fi tsoron mahaifanta saboda idan ta yi laifi sukan janye mata ɗan alawus ɗin da ake bata na wata-wata. A ɓangaren yayye kuwa, Maryam ta bayyana mana cewa autar gidansu babu wanda take tsoro kamar su. Hasali ma idan ta yi wa mahaifansu laifi su ake sanyawa su ladabtar da ita ko su bata horo na aiki daidai da abin da ta aikata. A gefe guda kuwa, Dr. Ma'azu Sa'adu Kudam, mai nazari kan halayyar ɗan Adam, ya bayyana wa DW Hausa cewa sau da dama 'yan auta sukan zo ne lokacin da iyaye suka manyanta, abin da ke sa iyayen su riƙa ba su kulawa irin ta jikoki. A don haka ya ce yawanci manyan yayye ne ke karɓar nauyin ladabtar da su. Sai dai ya ce ana iya samun akasin haka a gidajen da suke da mabambantan tsari. Shin ku kuwa ɗan autan gidanku wa ya fi tsoro tsakanin mahaifanku da yayyenku? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.